فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه في رحلة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata waɗannan fuskoki masu albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Laraba, 10 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, bisa wannan majalisi da ake gudanarwa a wannan wata mai albarka. Muna tafi a cikin surar mu mai albarka, suratu Yusuf, wanda yau in ban manta ba shine zama na biyar a cikin bibiyar ma'anonin wannan sura mai albarka bisa abin da yake ya zo a Alƙur'ani, ingantacciyar suna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma fashin baki da maganganu na malamai. Zaman da ya gabata lokaci ya cin mana akan aya ta 17, faɗin Allah madaukakin sarki, qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa 'inda mata'ina fa akalahu adh-dhi'b wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. A daidai wannan lokaci, wannan gaba lokaci ya cin mana. Tun daga farkon sura muna tafi da tarihin Annabi Yusuf alaihi salam da kuma abin da 'yan uwansa suka shirya masa da zartar da wannan al'amari, da kuma dawowarsu zuwa ga mahaifinsu suka sanar da shi cewa ga abin da ya faru bisa abin da yake su sun san ba shine haƙiƙanin abin da ya faru ba. Da haka za mu ci gaba da jin tattaunawarsu tsakaninsu da mahaifinsu bayan aukuwar wannan al'amari da suka zartar ga annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salam. Allah ya bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana a cikin wannan sura mai albarka, waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam da suka yi wannan dawowa ga mahaifinsu suke gaya mashi cewa ga abin da ya faru da ɗansa kuma masoyinsa mafi soyuwa a gare shi cikin ‘ya'yansa, ma'ana Annabi Yusuf, na cewa sun tafi suna tsere sun bar shi, kyalkeci ya kai mishi farmaki wanda ya cinye shi, don haka babu shi kenan, babu rayuwar shi tunda sun dawo babu shi. To cikin su tabbatar da wannan abun da suke ikirari ko suke so su nuna mahaifinsu cewa ga fa haƙiƙanin abin da ya faru, shine Allah madaukakin sarki yake ba da labari yake cewa waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Sai suka zo a tare da rigar Annabi Yusuf alaihi salam akwai jini wanda yake jini ne na ƙarya. Na'am, jini ne a zahiri cewa gashi an gan shi kalar jini, amma da a wasu cewa jinin Annabi Yusuf ne, to wannan ƙarya ne. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil. Sai mahaifin nasu ya ce da su bayan ya ga wannan riga Bal sawwalat lakum anfusukum amra, lallai zuciyarku dai ta shirya muku wani abu, ta shirya muku wani al'amari, ma'ana bai nutsu da abin da suka zo da shi na hujja ba. Fa sabrun jamil, dan haka ni ba ni da abin da zan yi illa in yi haƙuri, haƙuri mai kyawu, haƙuri nagari, haƙuri wanda yake cike da juriya da fawwala wa Allah madaukakin sarki lamarinsa. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Allah madaukakin sarki shine wanda dukkanin al'amura suke komawa a gare sa. Dan haka Allah madaukakin sarki shine mai taimako na ko mai taimako akan abin da kuke wasaftawa ɗin nan, akan abin da kuke da awasa, akan abin da kuke ba da labari. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi da yake a ƙarƙashin wannan ayar yake cewa waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, sun zo da riga wadda akwai jini na ƙarya a ciki, ai makdhubun muftara, ƙirƙirarre kuma wanda ƙarya ce, la asasa lahu min as-sihha, bai da wani tushe wanda za a ce wannan jinin da suka zo da shi na gaskiya ne. Yace wa hadha min al-af'al allati yu'akkiduna biha ma tamala'u alayhi min al-makida. Yace wannan aikin da suka yi yana da cikin ayyukan da yake nuna irin yadda suka cika zukatansu, suka cika da makida ga dan uwansa Annabi Yusuf, yanda shedan ya dinga sassaka musu ga abin da za su yi su fice a zancen, ga abin da za su yi a yadda da su. Ba kowa ba ne yake iya yin laifi ya ƙoƙarin bawa kansa kariya, ya ga barin hada nan da can dan kar a gane, barin janyo can. Da haka shi yasa ya ce wannan yana nuna ma tamala'u alaihi min al-makida, wa huwa annahum amadu ila sakhlatin fima dhakarahu Mujahid was-Suddi wa ghayr wahid fadhabahuha. Yace abin da ya faru shine sun samu jariri ne na tinkiya ko na awaki suka yanka, suka sanya jinin a jikin wannan riga suka je wa da mahaifinsu ita, kamar yadda As-Suddi da Mujahid da dama daga cikin marwaita akan abin da ya shafi tafsiri suka faɗi cewa wannan shine aikin da suka yi. Walaqahu sa'uba Yusuf bidamiha, suka cakuɗa rigar Annabi Yusuf alaihi salam da wannan jinin dabba da suka yanka. Muhimina anna hadha qamisuhu alladhi akalahu fihi adh-dhi'b, suna masu ƙoƙarin wai su nuna cewa wannan shine jinin Annabi Yusuf alaihi salam da kyarkeci ya cinye shi. Wa qad asabahu min damihi, ai ga ma rigar jini ya taba ta, walakinnahum nasaw an yakhriquhu, sai dai kash sun manta rigar suka bar ta lafiya lau, ba su yayyaga ta sun ci kwikuɗa ta bayan da za a ce gashi an sha fama ne kafin ta cin mai. Ai bayan da za a ce a kura ko wani naman dawa ya cinye mutum amma riga a ga rigar shi fes lafiya kalau kawai sai jin, to ya aka ta saba shi ba sai yiwu ba. Da haka sai suka manta da su yi wannan. Falihada lam yarj hadha as-sani' ala nabiyillahi Yaqub, saboda wannan abin da suka ya kubce musu guda ɗaya na barin rigar Annabi Yusuf lafiya lau sumul ba abin da ya same ta, sai mahaifinsu Annabi Yaqub alaihi salam ya ji wannan hujjar da suka kawo bata zauna mishi a zuciyar shi ba. Bal qala lahum mu'ridan an kalamihim ila ma waqa'a fi nafsihi min libsihim alayhi, sai kawai yayi musu magana wadda take ya nuna cewa bai yadda da su 100% akan abin da suka zo saka ba. Ina ma shakka, ina tunanin wannan abin da kuka zo ka faɗa kuwa gaskiya ne. Shine sai ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, ku je dai kawai abin maganar a haka tunda zuciyarku ta raya muku wani al'amari. Duk wanda aka gaya wa haka kan ai ku ba ce ba a yadda da shi ba, an nuna mai me ba a yadda da shi ba, su ma da kansu sun sani. Shi yasa ya ce fa sabrun jamil, ai fa sa'asbiru sabran jamila, zan yi haƙuri, haƙuri mai kyawu, ala hadha al-amri alladhi ittafaqtum alayhi, akan wannan aikin da kuka yi ittifaki akan shi. Domin tunda suka zo baki guda, wani bai Musa ba, wani bai ce ba haka ya faru ba, wani bai ki biyowa a zo a yi wannan bayanin ba, tare suka zo, to ya san me sun yi ittifaki ne akan al'amarin. Hatta yufarrijahu Allah bi'aunihi wa lutfihi, har Allah madaukakin sarki ya kawo mana mafita akan wannan al'amari cikin taimakonsa da tausasawarsa. Ma'ana gashi dai ya san akwai abin da aka shirya, an kawar da wannan ɗaya aka yi da shi, me ya faru, me ya faru bai sani ba, amma yana da kyautata zaton cewa Allah madaukakin sarki zai kawo mafita da luɗufi akan wannan al'amari da suka zo suka yi da awashi suke cewa gashi ɗin Allah madaukakin sarki ya kaddara cewa a faɗar su kyarkeci ya cinye shi.
Akan faɗin Allah madaukakin sarki bal sawwalat lakum anfusukum, Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi da Imam al-Qurtubi suke cewa qala Yaqub mukazziban li auladihi fima za'amu min akli adh-dhi'bi li Yusuf laysa al-amru kama da'aytum. Yake cewa suke cewa Nabiyullah Yaqub alayhi salam ya gaya ma wa ‘ya'yansa wannan kalma ne, bal sawwarat lakum anfusukum, saboda ya nuna musu cewa al'amarin fa ba fa yanda kuka yi da'awa ba ne ba kadai a fatar baki, ba wai kawai kun gaya min shi kenan zan hau kawai in zauna ba ne ba, bal zayyanat lakum anfusukum amra, zuciyarku ta ƙawata muku wani al'amari wanda a haƙiƙani mummuna ne, amma sai me zuciyarku ta ƙawata muku shi, ta nuna muku shi shine mafita, shine hanyar da za ku bi ta bulle muku, shine hanyar da za ku bi ku samu abin da kuke so. Domin zuciyar kuma da gasken haka ta ce yakhlu lakum wajhu abikum, ku kawar da shi shikenan sai zuciyar mahaifinku ta kadaita, fuskar mahaifinku ta kadaita gare ku. Waye ya sa su wannan al'amari? Ko zuciyar ce ta ƙawata musu haka. Da haka sai yake maganan bal sawwarat lakum, suka ce yana nufin bal zayyanat lakum anfusukum amran fi sha'ni Yusuf ghayra ma tasifun, sabanin abin da kuke yanzu wasaftawa. Malamai suka ce a wannan gabar da bai yadda da su ɗin nan ba, yayi amfani ne da qarina, ma'ana wasu abubuwa wanda suke za su zo domin su tabbatar maka da hasashen da kake yi akan wani abu da kaji kana shakka a cikin zuciyarka game da shi, ko ba a da tabbacin shi, amma sai a ce kai tunda kaza ya faru to akwai zato mafi rinjaye kaza ne zai faru. Da haka qara'in din da Annabi Yaqub alaihi salam malamai suke cewa ya lura da su ko ya yi aiki da su gurin tabbatar da ƙaryar 'ya'yan shi shine na farko ru'ya Yusuf, mafarkin da Annabi Yusuf alaihi salam yayi ya gaya mishi ya sanar da shi, wanda wannan mafarki ya nuna cewa wata fadila ce da Annabi Yusuf yake da shi akan 'yan uwansa. Da haka ya san cewa akwai wani al'amari da zai faru da shi wanda Allah madaukakin sarki zai ɗaukaka sha'anin shi sama da su, kuma ba zai samu wannan al'amarin cikin sauƙi ba. Na biyu shine salamatul qamis, samuwar rigan nan a lafiya lau. Na uku kuma da suka kama kansu suka cewa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina, mu mun san ba za ka amince da mu ba, ba za ka yadda da mu ba, ba za ka amintu da abin da muka gaya maka ba, ko da kuwa da gaske muke. Duk wanda ka cewa haka ai ka nuna cewa me ƙarya kake. Da haka sai malamai suka ce waɗannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da Annabi Yaqub alaihi salam ya sanya su a matsayin ƙarina da yasa ya gane cewa waɗannan ‘ya'ya nashi abin da suka faɗa ba haka ba ne ba. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya rufe wannan aya da faɗinsa wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah kuma shine mai taimako game da abin da kuke siffantawa. Ibn Kathir rahmatullahi ya ce ai ala ma tadhkuruna min al-kadhibi wal muhal, akan abin da kuke ambatawa na ƙarya da ma kwata-kwata ma kawai wannan abin ba mai yiwuwa ba ne ba. Ya za a ce an cinye mutum kuma rigarsa tana nan lafiya lau. Wala ai billahi asta'inu ala ma tadhkurunahu min al-kadhib, ina neman taimakon Allah madaukakin sarki da agajin sa akan abin da kuke ambatawa na ƙarya wanda ni na san ba haka ba ne ba. To a wannan gaba ko ce a wannan aya abubuwa kamar haka nake so mu maida hankali akan su. Na farko shine kuma mafi muhimmanci wanda yake ya kamata a ce musamman ake nufi da shi shine sabrun jamil. Me ake nufi da kyakkyawan haƙuri, haƙuri mai kyawu, haƙuri nagartacce? Na'am, haƙuri kyakkyawan ɗabi'a ce da addinin musulunci ya umarni da ita, ya kwaɗaitar da ita. Allah madaukakin sarki ya tanadar wa bayansa masu haƙuri lada bila adadin da shi kaɗai ya bar wa kansa sani, inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sannan yayi wa bayansa mu'minai umarni da haƙuri a bigire daban-daban a cikin Alƙur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sannan kuma ya nuna cewa yana tare da masu haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. To bi sifa amma haƙuri sifa ce mai kyau, amma nisa a nan gurin aka ce fa sabrun jamil, haƙuri wanda yake kyakkyawa. Sai daga cikin maganganun da malamai suka yi akwai asar da aka hakaito daga Mujahid yake cewa as-sabrul jamil alladhi la jaz'a fihi. Abinda ake nufi da haƙuri mai kyawu shine haƙurin da babu raki a cikinsa, babu mita a ciki, babu waiwai.
Ma'ana mutum zai kame bakinsa daga cewa na yi haƙuri, na jure, na yi kaza, kai ta mita. Kyakkyawan haƙuri shine wanda ma'abucinsa ya kame harshensa daga firta irin abin da ya na juriya ko na sadaukarwa ko na kawaici ko na tahammul akan abin da Allah madaukakin sarki ya jarabce shi, ko kuma wani daga cikin bayi suka yi mishi wannan abin, Allah ya sa cewa wannan wata jarabawa ce a gare shi da zai ji babu daɗi ita. To in yi haƙuri ba zai yi mita ba, ba zai yi raki ba, ba zai ce wai wai ba, a bisa maganar Mujahid rahmatullahi alaihi. Yayin da kuma akwai wannan Ibn Hibban yake cewa qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an qawlihi fa sabrun jamil, cewa me ake nufi da faɗin Allah madaukake sarki fa sabrun jamil? Fa qala sabrun la shakwa fihi. Abinda ake nufi da as-sabrul jamil shine haƙuri wanda babu kai kuka a cikinsa. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya jarabce ka da ko ciwo ne, ko damuwa ce, ko rashin lafiya ne, ko wani abokin zamantakewa ko mu'amala wanda yake yana musguna maka cikin abin da yake abu ne da yake sosa zuciyar ɗan adam, to la tashku, kada ka kai kuka ko ka kai ƙara gurin wani. Inda ake so ka kai ƙaranka ko ka kai kukanka shine wurin wa? Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi ne mursal. Da haka abin da ake so mutum in zai yi haƙuri, ya haƙuri wanda yake cike da yadda da sakankancewa da miƙa al'amuransa ga Allah madaukakin sarki. Sannan kuma akwai magana da Imam Ibn Kathir ya kawo daga Abdurrazzaq, qala Thawri an ba'd ashabi annahu qala thalathun min as-sabr. Abubuwa guda uku suna daga cikin abin da yake tabbatar da cewa mutum yana da haƙuri kuma ya yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Allah tuhaddith bi waj'ik, kada ka ba da labarin abin da yake damunka. Kusan ba kowa yake kaiwa wannan marhalar ta haƙuri ba, subhanallah. Wala bi musibati, kada ka ba da labarin wani ibtila'i da Allah madaukakin sarki ya doro maka. Duk inda kika zauna sai kin nuna ani mijina kaza, kishiyata kaza, ƴaƴana kaza, ko ina gurin ba da labari yake, wa kike kaiwa kara? Wala tuzakki nafsak, kada ya zamanto kana tsarkake kanka, in ba dan ni ba ma, ai ba dan ni din bace wannan abu ma, wa ma zai juri wannan abu? Wannan koda kin yi haƙuri kin jura abin, amma bai cikin sifa ta cewa kin yi haƙuri kyakkyawa. Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, idan ba mu manta ba ko a bara a cikin suratul Nur mun da muke sardin kissar da ta faru da hadithatul ifk, hadisin da aka rawaito daga Nana Aisha radiyallahu anha, lokacin da al'amari ya cuɗe ya cuɗe, me ta ce da manzala sallallahu alaihi wasallam ya je ya same ta a gidansu a gaban mahaifanta, ake cewa da ita me zaki ce akan wannan zance da ake yadawa? Da ta faɗi maganar da za ta faɗa su take cewa wallahi la ajidu li wa lakum mathalan illa kama qala Abu Yusuf. Wallahi ban samu wani abu da zai zamanto mana misali da za mu ɗora bigiran mu akai yanzu a wannan yanayin da muke ciki ni da ku ba, illa kamar yadda mahaifin Annabi Yusuf ya faɗa, fa sabrun jamil wallahu musta'anu ala ma tasifun. Zan yi haƙuri, haƙuri wanda yake kyakkyawan haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki kuma shine mai taimako akan abin da kuke sifartawa. Da haka wannan shine abin da ake nufi da as-sabrul jamil. Kuma mu sani cewa tabbas haƙuri yana daga cikin ibadu da ba kowa Allah Maɗaukakin sarki ke azurtawa da shi ba. Sannan kuma kaiwa irin wannan mataki din ne ya zamanto mutum ya kai wani geji na haƙurin da ba zai yi mita ba, ba zai yi shakwa ba, ba zai yi waiwai ba, to gaskiya sai wanda Allah madaukakin sarki ya datar da su a cikin bayi. Allah madaukakin sarki ka sa mana da rabo. Al-Imam Ibn Ashur rahmatullahi alaihi yake cewa akan faɗin Allah madaukakin sarki wallahu almusta'anu ala ma tasifun, atfun ala jumlati fa sabrun jamil. Sai ce jumlar fatakunu muhtamilatun lil ma'anayn al mazkurain. Wannan faɗin cewa wallahu almusta'anu ala ma tasifun zaka iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Na farko shine min insha'il isti'ana aw al-ikhbar bi husul isti'anatihi billahi ala tahammul as-sabr ala dhalik. Yace ta iya yiwuwa insha'il isti'ana din ne, ma'ana ina roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake ni akan abin da kuke wasaftawa. Sun ka mishi labari mai wahala, mai nauyi a ƙirji, mai zafi a zuciya, sai yake roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi akan wannan labari da suka zo mishi shi. Na biyu kuma sai ce awil ikhbari bi husuli isti'anatihi billahi ala tahammul sabr ala dhalik, Ko kuma a'a, labari yake ba su, Allah Maɗaukakin sarki mai taimako na ne akan abin da kuka wasafta. Ma'ana ya san cewa yana da yaƙinin Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙyale shi ba. Aw arada al-isti'anata billahi li Yusuf alayhi salam ala al-khalas mimma ahata bihi. Ko kuma yana nufin cewa Allah Maɗaukakin sarki mai taimakon ɗan uwanku Yusufa ne akan wannan yanayi da kuka jefa shi a ciki, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙyale shi ba. Kuma muka kalli waɗannan ma'anoni gaba ɗaya da Imam Ibn Ashur rahmatullahi alaihi ya ka za mu ga dukkan su sun dace da muƙamin da ake ciki da kuma wanda yake furta magana. Muƙamin da ake ciki shine muƙami na jarabawa, ana bigire na ibtila'i. Sannan kuma bigiran shine a matsayin shi na annabin Allah subhanahu wata'ala, dan haka cikakken imaninsa da yaƙininsa ya ba sa dama, zai ba sa dama a zuciyarsa ya ji cewa lallai zai roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, lallai yana sa ran Allah Maɗaukakin sarki zai taimake shi, bal ma yana da tabbaci akan Allah zai taimake shi kuma zai taimaki ɗan shi, domin yanayin da suka shiga yanayi ne na ibtila'i da Allah Maɗaukakin sarki bai ƙyale nagartattun bayansa a ciki. Kuma a cikin haka sai mu ƙara fahimtar yanda kamar yadda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa haƙuri a jarabawa idan ta zo a yanayi na farko shine hakikatan nan haƙuri. Innama sabru inda sadmatil ula, lokacin da abun nan ya dake ka a farko, an ka miki labari mai nauyi, mai firgitarwa, mai zafi, to a yanda zaki karɓi labarin nan a karo na farko shine yake nuna mada, ma'ana iya zurfin haƙurinki, iya zurfin yadda ki da ƙaddara, iya zurfin ki da sallamawarki akan lamarin Ubangiji. Amma sai kin yi firje-firje, sai an taru, sai an yi ta dan Allah, sai an miki wa'azin ƙasa, an kafa mumbari duka, sannan a samu a taro ki da ƙirkin su, to kin ga bai zaman to inda sadmatil ula din da aka fi so a ce musulmi ya samu ya same shi ba. Da haka a cikin waɗannan ayoyi, tun daga ayoyin da muka karanta a satin da ya gabata a ƙarshe ɗin har zuwa wannan wanda ita ce kamar za mu ce cikon maƙta ɗin na abin da ya faru na tattaunawa tsakanin mahaifin Annabi Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa. Na farko tun daga faɗin shi falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubb har zuwa nan waja'u ala qamisihi bi damin kadhib. Har abin da suka zo suka ba ma wa mahaifin nasu labari duka da yadda tattaunawa ta kasance, za mu fahimci wato shi'umcin saɓawa Allah Maɗaukakin sarki. Saboda su manufarsu shine laifi guda ɗaya, shine ne su kawar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Amma kalli yadda wannan ma'asiya da suka nufata ta sanya su sai da suka yi laifi nawa kafin su isa gare ta. Sai da suka yaudari mahaifinsu, suka yi mishi kalmomi na roman baka, suka yi ƙarya, suka tabbatarwa da kansu abin da sun san cewa ba za su yi wannan abin ba, kuma sun faɗa ne kaɗai a bakinsu. Suka je sannan suka aiwatar da haƙiƙanin abin da suke nufi ɗin na jefa shi a cikin wannan rijiya. Sannan suka dawo suka zo suka ƙara yin wata ƙaryar ta daban saboda su rufe wancan laifin da suka yi. Sannan suka kashe dabba suka sanya jinin da suka dukka ku ga yadda laifi guda ɗaya ja musu ne laifuka da yawa. Da haka shi yasa malamai suke cewa a bisa wannan sai mu fahimci lallai azzam yana da shi'umci, ma'ana sabon Allah Maɗaukakin sarki yana da shi'umancin da mutum in bai yi da gaske bai fara guda ɗaya bai san inda zai tsaya ba. Kar ki raina ko ki ce ai abu ne guda ɗaya kawai shi kenan. In kika shiga mafi ƙarancin abin da zaki samu shine watakila ki saba da shi ki ta yin shi shi kaɗai ɗin ba. Amma me zai iya fantsamuwa ya haifar miki da abubuwa da yawa na laifuka. Zaki ƙarya, zaki ha'inci, zaki cin amana, zaki kaza, saboda duk ki kare wani rashin gaskiya da ke ciki. Da haka shi abin da yafi shine mutum ya kaucewa sabawa Allah madaukakin sarki gwargwadon hali, gwargwadon iya ƙarfin abin da zai iya, saboda idan ya fara ɗaya bai san iya ina wannan abin zai kai shi ba. Abu na biyu, a faɗin Allah madaukakin sarki wa auhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'uruna. Allah madaukakin sarki ya tausashi zuciyar Annabi Yusuf alaihi salam a cikin wannan rijiya da wannan wahayi da ya masa na sanar da shi cewa zai kuɓutar da shi, zai tseratar da shi, kai ba ma wannan ba, watan wata rana ma za ka gaya musu wannan al'amarin da suka yi maka da bakinka. An ba shi bishara ta ce akwai wani babban al'amari, akwai kubutarwar Allah a tare da shi a cikin wannan jarabawa da Allah madaukakin sarki ya mishi. Sai wannan ya nuna cewa mecece hikimar ta Allah madaukakin sarki ya yi mishi wannan wahayi ko cikin hikimomi shine ya zamanto yana kallon wancan abun na alkhairi da yake tsinkaya ko yake fatan ya riska Sai ya ji wannan yanayin da yake ciki ya sauƙaƙa a gare shi. Shi yasa idan za mu yi wa junanmu gata, in za mu yi wa junanmu adalci, duk sanda Allah ya jarabci wani a cikinmu ko mu karan kawunanmu akan wani ibtila'i na rayuwa, to a tunatar da mutum abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada masa na alkhairi, in yayi haƙuri, in ya jure, in ya biyar da wannan kadara akan yanda Allah da manzansa suka koyar, to kana da lada kaza. Hangen wannan ladan, hangen mafitar da sa rai da ita, sai ya rage maka raɗaɗin da kake ciki na wannan yanayin, kuma ka ƙara jin ka ƙara samun nutsuwa da aminci cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙyale ka ba, kuma yana tare da kai. Kuma wannan shine bambancin wanda ya imani da wanda bai imani ba. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Jarabawar Allah Maɗaukakin sarki akan ‘yan adam baki ɗaya, akan abin da ya shafi yunwa, akan abin da ya shafi tsoro da rashin aminci, akan abin da ya shafi rashi na rayuka. An ware musulmi aka ce su kaɗai, ko kuma da musulmi da wanda ba musulmi ba, dukka kowa za ta iya samunsa. Amma bambancin wanda yake musulmi na haƙiƙa da wanda ba shi ba shine shi musulmi ya san idan ya haƙuri yana da lada, sai ya ji ya jure. Shi kuwa wanda ba musulmi ba fa bayi ma tunanin wannan, da haka sai ya ta ihu, ya ta kururuwa, ya ta kaza, ya ta kaza, saboda ba abin da yake hange. Da haka shi sallah madaukakin sarki ya tunatar da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan kuna jin zafi, kuna jin radadi, kuna shiga halin wahala, to su ma fa haka suke yi. Kafirai su ma idan su ba bacci yake ba, ba su fasa ba, ba su daina ba, kuma su ma suna jin wannan wahala, inda za a sare ku, inda za a kashe wasu ku, su ma haka ake yi. Amma bambancin ku da su shine wa tarjuna min Allah ma la yarjun, su suna fata daga Allah madaukakin sarki abin da ku kuna fata akan abin da su ba su da fata akan shi. Domin ku kuna sa ran cewa kun yi haƙuri kun jure, Allah madaukakin sarki zai tanada muku sakamako na alkhairi. Haka ya kamata musulmi ya kasance a cikin rayuwarsa. Duk sanda Allah ya jarabce shi da wani abu, to ya dinga hango roman da Allah madaukakin sarki ya tanada wa bayinsa waɗanda idan suka yi haƙuri akan jarabawar da ya musu za su samu. Sannan a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qala bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil wallahu musta'anu ala ma tasifun, ayat da yau muka tashi akan ta kenan. Za mu fahimci da Annabi Yusuf alaihi, Annabi Yaqub afwan alaihi salam ya nemi agajin Allah Maɗaukakin sarki akan ya taimake sa akan yayi haƙuri. Annabin Allah ne. Kuma in sahhat ta'bir zaka ce a wannan al'umma da ake a wannan lokacin ba wanda ya kai shi yadda da Allah. Domin annabawa su ne mafi alkhairin al'umma, su ne mafi ya falala. To a lokacin shi ne mafi alkhairin al'ummar da suke rayuwa a wannan lokacin, amma ya nemi agajin Allah. To ni da ke da mu duka, mu asuwa. Ashe sanda kake so ka yi haƙuri ko ka yi wani abu na alkhairi, ko da kuwa a zahiri kana ganin wai akwai dalilan da za su ƙarfafe ka, ka nemi agajin Allah Maɗaukakin sarki akan wannan al'amari da kake tunanin Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka akan shi, kuma kake kwaɗayin, kake fatan ka yi haƙuri. Domin komai yana faruwa ne bisa huwa cewarsa. A Imamun Razi yake cewa akan wannan aya ce al-ma'ana anna iqdama Yaqub alayhi salam ala as-sabr la yumkinu illa bi ma'unati Allah ta'ala. Abinda wannan wallahu al-musta'an ala ma tasifun take nufi shine cewa Annabi Yaqub alayhi salam ya tafi kai tsaye gaba gadi zuwa ya haƙuri akan wannan jaraba da Allah madaukakin sarki ya mishi ba za ta samu ba sai da me taimakon Allah madaukakin sarki, li anna ad-dawa'i an-nafsaniyya tad'u ila izhari al-jaza. A zahiri, a yanayi na ɗan adamtaka, psychologically abin da ya faru yana kiran shi ne zuwa ga ya nuna damuwa, yayi kuka, yayi mita, yayi waiwai, saboda mai ɗansa da yake soyuwa a gare shi ne wannan abu ya faru a kansa. Wahiya qawiyya, kuma dalilan masu ƙarfi ne za su sa shi haka. Waddawa'i ruhaniyya tad'uhu ila as-sabr wal ridha, amma kuma spiritual aspects da suke a tare da shi suna kiran shi zuwa ga cewa yayi haƙuri, ya yadda, ya karɓa. Imaninsa da Allah madaukakin sarki yana kiransa zuwa ga cewa yayi haƙuri, ya yadda. Fa ka'annahu waqa'at al-muharabatu bayna as-sinfayn, sai ce kai ka ce yanzu wani yaƙi ne ya faru tsakanin ɓangarori guda biyu. Ga dalili mai ƙarfi da zai sa ka kai kuka, kai waiwai, kai mita, sannan kuma ga dalili mai ƙarfi, wato imani da Allah madaukakin sarki da yadda da shi, da kuma zai sa ka kai haƙuri ka jure. Fama lam tahsul i'anatu Allah ta'ala lam tahsul al-ghalaba. In ba dan Allah madaukakin sarki ya taimake shi ya mai agaji ba, to galaba za ta samu.
Saboda wannan ɓangaren yana da ƙarfi, kuma wannan ma yana da ƙarfi, amma a matsayin rauni na ɗan adamtaka wannan ɗin sai ya iya ja, amma tunda Allah ya taimake shi sai wancan ɓangaren ya yi zamanto ya ja, ya yi zamo ya yi galaba. Ya ce fa qawluhu sabrun jamilun yajri majra qawlihi iyyaka na'budu, wa qawluhu wallahu almusta'anu ala ma tasifuna yajri majra qawlihi wa iyyaka nasta'in. Yace faɗin wannan jumloli guda biyu, fa sabrun jamilun, kyakkyawan haƙuri, ya ce kai ka ce an ɗora shi ne a mizanin iyyaka na'budu, Allah madaukakin sarki gare ka ne kadai muke yin bauta, da haka zan yi haƙuri saboda kai. Wa qawluhu wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah madaukakin sarki mai taimako ne akan abin da kuke sifantawa, kamar ya ce wa iyyaka nasta'in, gare ka muke neman agaji. Da haka wannan fikafikan guda biyu ya kamata a ce duk sanda kika cikin fada wani yanayi, to ya zamanto su suke tafe da ki. Kina fatan ki samu ki rabauta da yin daidai, amma kuma kin sallama wa Allah madaukakin sarki al'amarinsa, kina neman agaji da taimako da gare shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na malam.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه، قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ba mu labarin abin da ya faru a ɓangaren Annabi Yusuf alaihi salam. Yanzu an gama da shafin ‘yan uwan da mahaifin, sun je sun isar da saƙo, sun faɗi abin da za su faɗa na ƙarya, mahaifinsu ya nuna musu cewa bai yadda da abin da suka faɗa ba, amma a ƙarshe ya fawwala wa Allah Maɗaukakin sarki lamarinsa. To yanzu me ya faru da Annabi Yusuf alaihi salam bayan sun sanya shi a wannan rijiya da suka tafi suka bar shi? Waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa. Yanda wannan dan uwa nashi zato na cewa mu tafi mu je mu jefa shi a rijiya, ko wani ayari na matafiya sa su wucewa sai su tsince shi a wannan rijiya su tafi da shi. Sai kuma gashi wannan al'amari Allah madaukakin sarki shi ya hukunta. Waja'at sayyaratun, sai ga wani ayari na matafiya suka zo inda wannan rijiya take. Fa arsalu waridahum, sai suka aika mai ɗebo musu ruwa. Waridahum ma'ana wanda zai je ɗebo musu ruwa inda ake sa ran cewa za a samu ruwa. Ma'ayari na matafiya suna tafiya an yada zango a wani guri, ruwa abokin rayuwar ɗan adam. Da aka sai suka tafi, aka aika waɗanda za su je su nemo ruwan da za a yi amfani da shi. Sai suka tafi zuwa ga wannan rijiyar. Fa'adla dalwahu, sai ya zura gugarsa, abin da zai ebo ruwa da shi. Addalu ana cewa bokiti, ana cewa ruwa, duk wani abu da za ka yi amfani da shi wurin kamfato ruwa ko ebo ruwa. Da haka da ya je rijiya, ai ba hannu zai samu ko da ya jira abin da zai ebo ruwan nan da shi a cikin wannan rijiyar. Qala ya bushra hadha gulam, yana zira wannan igiya ko wannan abin guga a cikin rijiya, Annabi Yusuf alaihi salam sai ya riƙe. Da haka yana janyowa a tsammaninsa nauyin ruwa ne yake janyowa, yana fitowa da wannan guga sai ya ga yaro ne ya riko wannan guga ya janyo ta ya fito da ita. Sai ce ya bushra hadha gulam, kamar yanzu a Hausance mu ce albishirinku, ko ga abin da na gani. Da haka yana cewa ya bushra hadha gulam, sai ne yake nuna cewa yana kiran hankalin abokan tafiyarsa wanda suke gefe, ko ta iya yiwuwa da waɗanda suka zo a tare da shi, suka zo su ɗebi wannan ruwa a tare da shi. Da haka sai yake ce musu ya abin farin ciki na, kun ga yaro na tsinta, ashe yaro ne na ɗebo ko na ciro daga cikin wannan rijiya. Don haka abin farin ciki ya same shi, yana ganin ya samu ɗa daga sama. Wa asarruhu bida'a, sai suka ɓoye shi a cikin kaya. Wallahu alimun bima ya'malun, Allah madaukakin sarki masani ne dangane da abin da suke aikatawa. Wa sharahu bi thamanin bakhsin, Allah madaukakin sarki ya ce kuma suka siyar da shi akan farashi tauyayye, farashi mai arha mafi ƙasa, Farashi wulaƙantacce da bai taka kara ya karya ba, da rahima ma'dudatin, ɗan wasu dirhamai ƙididdigaggu, wa kanu fihi min az-zahidin, sun kasance a cikin lamarin shi ba su damu da shi ba, ma'ana suna tsantsani game da shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Wannan shine tarjama ta kai tsaye ta waɗannan ayoyi. Abu na farko, al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa yaqulu ta'ala mukhbiran amma jara li Yusuf haythu alqahu ikhwatuhu. Annabi Allah madaukakin sarki yana ba da labarin abin da ya faru da Annabi Yusuf lokacin da 'yan uwansa suka je suka jefa shi a cikin wannan rijiya. Wa tarakuhu fi dhalika al-jubbi wahidan faridan, sun bashi shi shi kadai kallon kwal a cikin wannan rijiya. Fa makatha fil bi'ri thalathata ayyam, ya zauna a cikin wannan rijiya tsawon kwanaki guda uku. Fi ma qalahu Abu Bakr ibn Ayyash, ya ce wanda ya faɗi wannan riwaya cewa ya zauna a cikin wannan rijiya tsawon kwanaki uku kafin waɗannan as-sayyara su zo, mana matafiya, ya ɗauki tsawon kwanaki guda uku kamar yadda Abu Bakr bin Ayyash ya faɗa. Sai ce wa qala Muhammad ibn Ishaq, shi kuma Muhammad ibn Ishaq ya ce lamma alqahu ikhwatuhu jalasu hawla al-bi'r yawmahum zalik. Lokacin da yan uwansa suka jefa shi a cikin rijiya sai suka ƙi tafiya. A wannan yinin suka ƙi barin wannan guri, suka koma gefe suna dako, yanzuruna ma yasna'u wa ma yusna'u bi, suna zuba ido su gani me zai yi wannan yaron da muka sashi, zai yi ƙoƙarin ya ce zai fito daga wannan rijiya, ko kuma wasu za su zo su ɗauke shi ko su same shi ko wani abu makamancin haka. Yayin da akwai wata magana ita kuma ta uku wadda al-Imam Ibn Kathir bai kawo ta ba a cikin wannan kamar jerin gwanan maganganun, wa qila kabiruhum huwa faqat man intazara ala annahu man qala la taqtulu Yusuf. A wata riwayar wasu malaman tafsirin suka ce a wanda ya jira kawai a cikin ƴan uwan ba wai dukan su ba ne ba, babban su ne mafi girman su, wanda shine dai ya ce la taqtulu Yusuf, wanda muka ce an ce sunan shi ko dai Yahuza ko subhanallah Sham'un Mumtaz. Suka ce to a cikin su ne shi kadai ne ya tsaya, sauran duk sun tafi, saboda shi akwai wani nau'i na tausayi, dan haka shi sai ya zauna ya jira yake so ya gani ga abin da ya faru. Ala ayi halin, waɗannan ihtimalat ɗin guda uku shine abin da malaman tafsiri suke kawowa. Sun ce ya kwanaki guda uku a ciki, sun ce a ƴan uwan sun jira sai da suka ga yadda ta kaya, sun ce a ƴan uwa sun tafi, shi kadai ne wannan ya tsaya. Fasaqa Allahu lahu sayyara, sai Allah madaukakin sarki ya koro masa wannan matafiya ɗin domin su zo bisa sanadin su Allah ya yi dalilin fitowarsa daga cikin wannan rijiya. Fa nazalu qariban min tilka al-bi'r, sai suka sauka suka kafa sansani kusa da wannan rijiya. Wa arsalu waridahum, sai suka aika wanda yake zai ɗebo musu ruwa. Falamma jaa zalika al-bi'r, lokacin da ya zo cikin gurin wannan rijiya, wa adla dalwahu, ya zira gugarsa domin ya ɗebo ruwa, tashabbasa Yusuf wa fiha, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya riƙe wannan igiya din, ya riƙe wannan guga din, yayi gam da ita. Fa akhrajahu wastabshara bi, sai ya fito da shi kuma yake bishara, ya bishara ta, ya abin farin ciki na, hadha gulam, ga yaro na tsinta ko ga yaro na samu. Wannan ana maganganu haka al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo su a wannan gaba ta cewa waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwahu wa qala ya bushra hadha gulam wa asarruhu bida'a, sai suka sirranta shi a cikin kaya. Wata hausar malamai suka ce sai suka sirranta shi a matsayin haja da za a siya. Menene wannan sirrantawa da aka yi kuma suwaye suka sirranta? Ibn Kathir ya ce ai wa asarrahu alwariduna min baqiyati sayyara. Abinda Allah madaukakin sarki yake nufi da cewa asarruhu bida'a, ai su wa'innan wanda suka zo ɗiban ruwan da suka ga sun same shi, sai suka ɗauke shi, sai suka saka ya shi a cikin kayansu, suka ƙi bari sauran matafiyan ko sauran ayarin su ga cewa sun tsinci yaro, saboda suna ganin wannan ganima ce tasu. Da sun yi shaida sun ce wani tsinci yaro, to ai in aka je aka siya da shi kowa ma zai kwashi rabansa, kin ga raban yayi yawa kenan, kuɗin ba za su samu mai kauri ba. Da haka sai suka sirranta shi. Wa qalu ishtaraynahu wa tabar'adnahu min ashabil ma'i makhafata an yusharikuhum fihi idha alimu khabarahu. Wanda ma suka riski ko suka tsinkayi ganin yaron a tare da su suka ce ai siyan shi muka yi da muka je gurin ɗebo ruwa ne a rijiya, mun siyo shi ne a matsayin bawa a hannun waɗansu, mu ma yanzu kuma muna so mu tafi da shi, saboda suna gudun kar a yi musharaka su a cikin abin da za su je su saida wannan. Kuma cikin wanda suka kawo wannan Riwaya akwai Mujahid da As-Suddi, kuma al-Imam Ibn Jarir at-Tabari shi ma ya kawo wannan fassarar akan cewa wannan shine abin da ya faru. Magana ta biyu da Ibn Kathir ya kawo shine wanda ya karɓo ta daga Abdullah ibn Abbas, faɗin cewa wa asarruhu bida'a, suka sirranta shi a matsayin haja wadda suka siyar, yani ikhwatu Yusuf. Ana nufin ba wasu ba ne suka sirranta shi, su ikhwatu Yusuf, wannan dai ƴan uwa nasa. Tunda mun ji dama a can farko akwai kaulin da aka ce sun jira ne ba su tafi ba. Da haka da waɗannan ayari suka zo suka yada zango, suka tura masu ebo musu ruwa, suna ciro shi sai suka bayyano. Dama sun menene ake cewa sun yi bakam ne a gefe suna jira su gani. Suna fitowa sai suka ci abun wannan ai bawan mu ne, namu ne. Don haka sai a ƙarshe suka sida mawa waɗannan wanda suka zo ɗiban ruwan shi ɗin. Sai ya zamanto wa asarruhu, sun sai da shi a matsayin haja. Shi Annabi Yusuf alaihi salam bai ɗaga baki ya ce ni ba bawa ba ne ba, saboda yana tsoron in suka tafi da shi ne kuma za su fara aikatawa da shi. Su ma kuma suna kallon sa tsayi, suna jiran su ga me zai yi, kuma bai yi wannan ba. Da haka ikhwatu Yusuf wa asarru sha'nahu wa qadamu an yakuna akhahum wa qadama Yusuf sha'nahu makhafa an yuqtalahu ikhwatu. Yana jin tsoron cewa kar su zo su kashe shi idan ya fito ya bayyana gaskiya. Wannan kuma ita ma magana ce da Ibn Jauzi ya kawo ta a cikin tafsirinsa da ya yi, shi ma kuma a ƙarƙashin wannan kuma ya ma fi tafiya akan wannan magana ɗin ce saboda siyakin ayoyin ya fi nuna haka, na cewa sun sai da shi. Da haka shi wannan warid ɗin sai ya tafi yana ce mawa ayarin gashi na samu ɗa, gashi na samu bawa kuma na siyo shi. Fa ba'ahu ikhwatu. Tayyib, magana ta uku ita ce annahum sayyara hum alladhina asarru Yusuf bida'atan. A'a, ba ƴan uwan ba ne ba, ba su wanda suka zo suka tsince shin ba ne ba, ma'ana wanda suka ciro shin gabaki ɗaya ayarin ne a san ruhu, sai suka ɓoye shi a cikin kaya suka tafi da shi can nesa, suka je can da shi garin Misra. Ba don komai ba, malamai suka ce sun ga yanayinsa ya nuna cewa wannan yaro ɗan gata ne, yanayinsa bai yi kama da a ce bawa ba ne ba, shigarsa da yanayin jikinsa zai nuna cewa wannan ba bawa ba ne ba, su sun san ba bawa ba ne. Da haka sai suka ɓoye shi a cikin kaya suka tafi da shi can. Da suka yi nisa suka isa garin su Misra, sai suka sayar da shi a can. Da haka shine Allah ya ce wa asarruhu bida'a. Ibn Ashur wa Ibn Juzay, tafsir Abi Hayyan, duka sun kawo wannan fassara cewa akan wa asarruhu bida'a ana nufin haka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wallahu alimun bima ya'malun. Ai Allah madaukakin sarki masani ne game da abin da ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suke aikatawa, kuma masani ne akan abin da su ma wanda suka siye shin suke aikatawa. Wa huwa qadirun ala taghyiri dhalika wa daf'ihi. Allah madaukakin sarki ya isa kuma yana da cikakken dama da iko ne ya juya yanda al'amarin nan yake faruwa a yanayin da yake faruwa. Dan haka ganin damarsa ne, ba wai ya koyi ba ne ba a gare sa al'amarin, yana gani kuma ya sani, amma ya bar wannan al'amarin yake faruwa. Walakin lahu hikmatun wa qadarun sabiq. Saboda Allah madaukakin sarki yana da hikima da yake so ya tabbatar a cikin faruwar hakan, kuma yana da kaddarar da ya riga da ya tanadar cewa wannan al'amari haka zai faru. Fatar kadhalika liyamli ma qaddara huwa qada, sai ya bar hakan ya ci gaba da faruwa. Gashi nan da cikakke dan gata, dan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi, amma gashi an zo an siyar da shi a matsayin bawa. Allah madaukakin sarki ya ce yana sanin abin da yake faruwa nan, ya bar hakan ya faru ne saboda wani abu da yake so ya cimma na hukuncin sa. Ala lahu khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Ibn Kathir a daidai wannan gaba sai ya ce wa fi hada ta'ridun li rasulihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin wannan magana akwai sayan zance, akwai jan hankali, akwai tausasawa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ake saukar da Alqur'ani nan a gare shi, na cewa Allah ya san me yake faruwa. Kamar yadda Allah ya san abin da ya faru da Annabi Yusuf game da abin da ‘yan uwansa suka yi mishi, gashi nan a matsayin shi na ɗa'an sai da shi, kamar haka Allah madaukakin sarki ya san abin da kake ciki, da halin da kake ciki, da abin da ‘yan uwanka Ƙuraishawa mushrikan Makka suke aikata maka da kai da sahabbanka. Allah ya sani. Da haka ba ya manta da kuma ne ba, ya bar hakan ya faru ne saboda wata hikima tasa da yake so ya cimma. Kuma wannan kamar kai ka ce dukkanmu nan Allah madaukakin sarki yana sanar da mu ne, yana ƙara ba mu wani tabbaci na cewa alimun bima ya'malun. Duk wani kulle-kulle da wani matsi da wata damuwa da wani kunci da wani shiga yasu da za a yi, Allah madaukakin sarki ya sani.
Kuma ganin damarsa ne bar wannan al'amari ya ci gaba da wanzuwa ko ya ci gaba da faruwa a haka. Kuma ran da Allah madaukakin sarki ya kawo mafitar, to Allah madaukakin sarki zai kawo ta, kuma za a samu kyakkyawar aƙiba matuƙar an biyar da wannan ibtila'i zuwa ga hanyar da Allah madaukakin sarki ya umarni ita. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa sharahu bi thamanin bakhsin darahima ma'duda, sai suka siyar da shi akan farashi wulakantacce, kaskantacce, ma'ana abin da inda ma za a siye da shi din a bawa a daidai wannan lokacin, to abin da aka siyar da shi bai kai abin da ya kamata a ce an siya din ba, saboda kawai Allah Allah ake yi a rabu da shi. A nan Ibn Kathir ya ce ya ƙulu ta'ala wa ba'ahu ikhwatuhu bi thamanin qalil. Kun ga dai an koma wancan sabanin ra'ayin da aka yi akan wancan wa asaruhu, suwa ake nufi sun sirranta shi. Da haka a nan ma wannan rarrabuwa ce za ta ƙara biyowa baya. Wa ake nufi sun saida shi? Kashi na farko shine wanda suka ce wa asaruhu dama ɗan uwan shi ne suka ɓoye cewa wannan ɗan uwanmu ne suka saida shi. Don haka a nan wa sharahu bi thamanin, wanda suka sayar da shi sai zama suwaye? Ƴan uwan ne dai suka siyar da shi da kuɗi wanda yake takaitacce, wanda bai taka kara ya karya ba. Domin albahs, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa, ce huwa naqs, shine tauyayi, gazawar abu akan yadda ya kamata a ce ya kai. Shine kamar yadda Allah madaukakin sarki ke faɗa mana a cikin suratul Jin: wa man yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Duk wanda yayi imani da Allah madaukakin sarki, to fala yakhafu bakhsan, kar ya ji tsoron cewa za a tauye mishi wani aikin alkhairi idan yayi, za a tauye masa wani ladan sa, kar ya tunanin cewa kadan haka. Albakhsu shine tauyewa. Wa sharahu bi thamanin bakhsin, sai suka sayar da shi da kuɗi ko price za a ce, ko farashi wanda yake tauyayye, wanda bai ma ci a ce an sai da bawa a daidai wannan lokacin a irin wannan ba. Yace ai i'tada anhu ikhwatuhu bi thamanin duna qalil, kai ba ma kaɗan ba, ƙasa da kaɗan, shine kamar ka ce kaskantaccen abu mafi daraja ta ƙasa, to akan haka suka siyar da shi. Wa ma'a zalika kanu fihi min az-zahidin, amma kawai duk da wannan kaskantar wanda suka mai da siyar da shi akan farashi tauyayye, kuma a haka ma Allah Allah suke su rabu da shi, Allah Allah suke cinikin ya kare ayi gaba da shi, saboda suna ganin tafiya da shi shine mafitar su. Ai laysa lahum raghbatan fihi, kwata kwata ba su da bukatuwa zuwa gare shi. Bal law su'iluhu bila shay'in la ajabu, kai inda ma fa an tambaye su an ce ku ba da shi babu ko fucika, da za su ba da shi kawai su dai, saboda ba wai kuɗin ba ne ba damuwar su ne, damuwar su ya zamanto su an tafi da shi kawai sun rabu da shi. قال ابن عباس ومجاهد والضحاك إن الضمير في قوله وشروه عائد على إخوة يوسف. ما لا كامنا cikin magabata a ilimin tafsiri wanda suka tafi akan cewa ana nufin ikhwatu Yusuf alaihi salam su ne waɗanda suka sayar da shi din. Magana ta biyu shine waɗanda suke ganin annal ladina ba'u hum sayyara, wanda suka sayar da Annabi Yusuf alaihi salam su ne waɗannan matafiya din, ba wai ƴan uwan Annabi Yusuf ba. Su kan matafiya sun tsince shi, sun ɓoye shi a cikin kaya, sun tafi da shi. Da suka je su kuma a can sai suka siyar da shi cikin farashi mafi ƙasa, saboda su sun san cewa wannan ba bawa ba ne ba. Don haka su ma Allah Allah suke su rabu da shi kar mai ɗaya biyu sawu, sai suka karyar da farashinsu nan da nan suka karɓi kuɗi suka ɓace. Kun ga an biyo sawu su dai sun samu amfanin da za su samu. Kuma wa cikin malamai na tafsiri suka tafi ko suka kawo wannan magana akwai Al-Biqa'i da Abu Hayyan da Ibn Ashur rahmatullahi alaihim jami'an, duk sun kawo wannan magana. Amma alal haƙiƙa kamar magana ta farko ta fi ƙarfi, saboda al-Ibn Kathir ya kawo maganganu, ma'ana abin da yake tabbatar ko yake ƙarfafa cewa shi a ganin sa cewa ad-damir yarji'u ila ikhwatihi, saboda inna ma arada ikhwatuhu la ulaika as-sayyara li anna as-sayyarata istabsharu khayran wa asarru bida'a. Su ai matafiyan da suka gashi su sun yi minna, sun sami yaro kyakkyawa da ana tunanin an kai shi kasuwar bayi, za a yi cinikinsa, za a siye shi da tsada da daraja. Walau kanu fihi min az-zahidin lamashtaruhu, da ya masa suke yi da ba su siye shi. Da aka sisa sai ya tafi akan cewa shi yana ganin wa sharawu ad-damir yaji'u ila yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, su ne waɗanda suka siyar da shi suka kai shi, kanu fihi min az-zahidin. Allah madaukakin sarki ne cewa kanu fihi min az-zahidin, sun kasance masu kyamatar shi, masu Allah Allah su rabu da shi. Shi ma dai za mu koma tushen waccan magana guda uku, ko dai ya zamanto su waɗannan matafiya ga wanda suka tafi akan ra'ayin matafiyan ne suka siyar da shi, to su ne suke Allah Allah su sai da shi din.
Kamar yadda Ibn Kathir da Sa'di suka tafi akai wa ghayruhum, ya afwan, kamar yadda li'annahum yuriduna at-takhallus min tuhmati as-sariqa, suna ƙoƙarin su rabu da shi ne saboda kar a tuhumce su da cewa sun sato yaro sun sai da shi. Da haka sun wannan ta'ifar ta farko suna ganin as-sayyara su, yayin da na biyu bainama dhahaba Ibn Jarir wa Ibn Kathir wa Sa'di wa ghayruhum anna ikhwatu Yusuf hum alladhina kanu fihi min az-zahirin. Ibn Kathir da Sa'di duk suka tafi akan cewa a su fa dai suna nan akan baka su na cewa 'yan uwan nan su ne suka sai da shi, da haka su ne masu kyamar shi. Ai dama tun asali su a kyamata shi suke akan cewa ya tafi ya bar su, suke akan wannan yanayi. Da haka Allah Allah suke yi a karɓe su, kamar abin da ake cewa wai a raba ka da kaya, nan da nan so suke su dai a siye shi a tafi da shi can da nisa, sai ya zamanto burin su da manufarsu ta ce. Da haka yanzu an sai da shi an tafi da shi can wani guri, sai mu ji kuma ina ne aka tafi da shi kuma menene ya faru.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa qala alladhi ishtarahu min Misr, sai wanda ya zamanto ya siye shi daga garin Misra ɗin nan yake cewa limra'atihi, ga matarsa, akrimi maswahu, ki kyautata mazauninsa, ki kyautata rubansa, asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada, ta iya yiwuwa ya amfanar da mu ko kuma mu riƙe shi a matsayin ɗa. Wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ardi wa linu'allimahu min ta'wil al ahadith. Allah ya ce kamar haka ne muka tabbatar da Yusuf fil ardi, a ban ƙasa, wa linu'allimahu min ta'wil al ahadith, kuma dan mu koyar da shi fassarar mafarkai. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah madaukakin sarki shine mai rinjaye akan lamarinsa, walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da dama daga cikin mutane ba sa gane haka. Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya yake gaya mana cikin irin tagomashi da tausasawa da yawa Annabi Yusuf alaihi salam bayan ya fada cikin wannan jarabawa mai tsanani, kuma sannan dama ya sanar da shi cewa akwai wani alkhairi yana tafi. To ga shimfidar wannan alkhairi Allah madaukakin sarki ya fara masa, inda ya haɗa sada wanda ya saye shi, wanda ya zamanto uban gidansa, tunda siyar saye a kasuwa ta bayi a bisa ciniki na bayi. Da ya ɗauke shi sai ya tafi da shi gida wurin iyalinsa, bai kai shi a matsayin bawa wulaƙantacce wanda zai je ya dinga bauta da aikin ƙarfi da wahala ba, sai ya mawa matarsa wasici a kansa na cewa i'tani bihi, ki kula da shi, na abin da zai ci, na abin da zai sha, na abin da zai tufata da shi, makwancinsa, a kula da shi kulawa ta musamman. Duk inda mai gida ya kawo mutum a cikin gida ya ce a kula da shi, to kai ka san ai ba kamar kawai wanda zai ce ga bako ya zo ba ne bai yi gaba. Wannan yana buƙatar a bashi wata kulawa ta musamman, saboda ya fahimci akwai alkhairi a tare da wannan yaron, yana sa ran da cewa wannan yaron zai zama wani abu na alkhairi. Shi yasa ya ce asa an yanfa'ana, ina sa ran cewa zai amfanar da mu, saboda yanayinsa da ya gani da kuma kyautata zaton da ya yi a tattare da Annabi Yusuf alaihi salam. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa wa kana alladhi ishtarahu min Misr azizuha, wanda ya siya Annabi Yusuf alaihi salam daga Misr, azizuha wa huwa alwazir, shine wazirin a wannan lokacin a ƙasar Misr. Kuma azizuha ya kasance shine wanda yake mai kula da tattalin arzikin ƙasar Misra, mulkin Misra a daidai wannan lokacin. Da haka kuma ko daga nan an sa Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi Yusuf tanadi. Bai kai shi wurin jigarin ubangida ba, sai kai shi wurin ubangida wanda yake mai dama. Abdullahi ibn Abbas an hakaito asar da gare shi Wanda ake cewa sunan wannan Aziz Misr a wannan lokacin Qitofir. Qitofir sunan shi kenan, qafun ta'un fa'un ya'un ra'un, Qitofir. Yayin da kuma akwai riwaya da ta zo daga Muhammad bin Ishaq cewa is sunan shi Utofir bin Ruhi, wa huwa al-Aziz wa kana ala khaza'in Misr. Shine yake kamar za ku ce yanzu a ce ministan tattalin arziki na ƙasa, ko duk abin da yake na shige da ficen arzikan ƙasa da ya za a gudanar da me ake samu da kaza duka shine yake kula da shi. Sannan a daidai wannan lokacin sarkin wannan gari sunan shi Ar-Rayyan ibn Walid. Sannan ita kuma wannan mata tasa wadda ake yi mawa wasicin, akwai riwayoyi da suka zo na cewa sunanta Ra'il bintu Ra'ail, da aka sunanta da sunan mahaifinta yana shige Ra'il bintu Ra'ail, yayin da wasu kuma suka ce a'a, sunanta Zulaikha, wanda wannan shine yafi shahara har a bakunan mutane na cewa sunan wannan mata wanda take matar Aziz Misr a matsayin sunanta Zulaikha. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu an haikaito asar daga gare shi wanda yake cewa afrasun nasi thalathatu, a cikin mutane mafi tsinkayar mutane ga abin da yake zai zamanto alkhairi ko zai kai ya kawo mutum uku ne. A fahimtar Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, afrasun nasi annasi thalathatu, mafi tsinkayar mutane ga abin da zai je ya zo wanda yake shi ya dace a yi, ya ce to mutum uku ne. Yace na farko Azizu Misr, wannan dai ministan tattalin arziki na Misr din, qala limra'atihi, da ya ce da matarsa akrimi maswa, yayi tunanin ka wannan yara akwai sha'anin alkhairi a tare da shi, bari mu kula da shi mai tattalin sa. Hangen nesa, firasa shine mutum ya tsinkayi wani abu mai nisan zango wanda ake tunanin zai iya faruwa, wanda ba kowa Allah madaukakin sarki yake ba wa wannan ba. Kusan za a iya cewa ya fi hangen nesa zurfi, domin shi ba wai zallan hangen nesan ba ne ba, yana ƙara kaɗaituwa ne ga wasu bayan Allah taƙaitattu da Allah Maɗaukakin sarki yake ba. Sai ga mutum ya ce ina tunanin kaza in aka yi kaza zai iya faruwa, kaza ne zai zama to sakamako, ko kaza zai iya aukuwa, sai bayan wasu can shekaru sai a ga wannan abin yana faruwa. Shi ake cewa firasatul mu'min, tsinkaye da mumini zai yi, wanda ni'ima ce da baiwa da Allah madaukakin sarki yake yi wa wanda ya ga dama cikin bayansa. Da haka Abdullahi bin Abbas bin Mas'ud afwan radiyallahu anhu yake cewa afrasun nasi thalatha, thalathatun, mutane mafi tsinkayar abu na alkhairi mutum uku ne. Na farko shine ya ce Azizu Misr ɗin nan, saboda ya ce akrimi maswahu, yayi zaton alkhairi ga Annabi Yusuf. Na biyu sai ya ce wal mar'atu allati qalat li abiha istajirhu inna khayra man istajarta alqawiy alamin. Yace wannan mata wadda tace da mahaifinta istajirhu, ya ɗauki Annabi Musa a matsayin wanda zai yi mishi aiki na haya, wanda zai dinga biyan shi, inna khayra man istajarta alqawiy alamin, tayi hasashen cewa akwai ƙarfi da aminci a tare da Annabi Musa, dan haka za a samu alkhairi a tare da shi, shi sa ta kwadaitar da mahaifinta a kansa. Wa Abubakar ne Siddiq, da kuma Abubakar radiyallahu anhu da yayi mai hina istakhlafa Umar Ibn al-Khattab, lokacin da yayi wasici da cewa Umar radiyallahu anhu shi zai zamo khalifa bayan shi, yayi aiki na hankali, yayi aiki wanda yake cikin firasa. Da haka Abdullah ibn Mas'ud sai ya hada su guda uku nan a matsayin sun yi aiki wanda yake ya dace da daidai. Yaqulu ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa kadhalika makkanna li Yusuf. Ma'ana bayan wannan labari da Allah ya ba mu na cewa an sayo shi, an kashi gida, an yi wasici da a kula da shi, na cewa ta iya yiwa ya amfanar aunar tafi da walada ko murke shi a matsayin da, domin akwai cikin malaman tafsiri suka haƙaito cewa wannan mata da mijinta ba su da 'ya'ya, da haka yana ganin suka riki wannan yaro aka dace zai iya zamanto musu a matsayin ɗa da za su yi tabanninsa. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ard, kamar haka ne muka tabbatar da Yusufa a ban ƙasa. Ai kama anqadna Yusufa min ikhwatihi, kamar yadda muka tsiratar da Annabi Yusuf alaihi salam daga kaidin ƴan uwansa, wa akhrajnahu min al-jubbi, muka kuɓutar da shi, muka ciro shi daga cikin wannan kurarrumar rijiya. Wa sabbarnahu ila wa sayyarnahu ila al-karamati wal manzilati ar-rafi'ati 'inda aziz Misr. Sannan kuma muka tafiyar da shi, muka seta shi har ya zama to ya samu babban matsayi, ya samu wani matsayi na musamman a gurin Aziz Misr. Kadhalika makkanna lahu fi ardi Misr, kamar haka ne muka tabbatar da shi a ƙasar Masar, hatta balagha fiha ma balagh, har ya kai abin da ya kai.
Da haka yanzu wannan Allah madaukakin sarki da ya ce makanna li Yusufa, mun riga ma mun samar, domin an riga an gama setin, an dora shi akan abun mataki mataki, kamar yadda Ibn Jarir rahmatullahi alaihi ya faɗi haka. Wa huna tab'an bidayatu tamkin, ma'ana a nan fa mu sani an fa nuna mana ne mafarar tabbatar da shi din da kafashin da Allah madaukakin sarki ya shine an kashi wannan gida kuma ya samu gata, bai zo a wulakance ba, bai zo a wanda zai zamanto ya wahala ba. Yana zuwa wannan mahallin to ya kai mahallin da khatta lahu mustaqbal mustaqim. Yanzu kan an hau wani seti na wani abu da zai riske shi a can gaba wanda yake miƙaƙƙe, kuma zai samu alkhairi a ciki kamar yadda Allah madaukakin sarki ya alƙawaranta mishi tun farko. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika makanna li Yusuf fil ardi wa linu'allimahu min ta'wil al ahadith, kuma dan mu sanar da shi abin da ya shafi fassarar mafarkai. Daukan ta'wil al ahadith, in ba kuma ta ba mun riga da mun tattauna wannan matsala tun a farko na cewa ta'wil al ahadith wasu malamai sun tafi akan cewa fassarar mafarki ake nufi, ma'ana mutane su kwanta su yi mafarki su zo su gaya mishi ya faɗa musu meye ma'anar abin da wannan mafarki tafi, wanda Ibn Kathir akan wannan fassara ya tafi, Ibn Jarir al-Tabari duk sun tafi akan wannan. Sa'ilin da kuma akwai malaman da suke ganin cewa a'a, ba wai kawai fassarar mafarki ba, ta'bir ru'a wa ma'ani kutub, fassarar mafarki da sanin ma'anar littattafai da Allah madaukakin sarki ya saukar har ga manzannin da suke gabaninsa, wanda Imam Shaukani da Al-Allama As-Sa'di da Shinqiti a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan duk sun tafi akan cewa hadawar guda biyu, ta'birin ru'a ya ƙunshi abubuwa guda biyu, da fassarar mafarkan da sanin ma'anan littattafai da Allah madaukakin sarki ya saukar a manzanninsa wanda suka gabace shi. Wallahu ghalibun ala amri, Allah madaukakin sarki shine mai rinjaye akan lamarinsa. Ai idza arada shay'an fala yuraddu wala yumana'u wala yukhalaf. Allah madaukakin sarki in ya ga dama al'amari zai faru, to ba wanda ya sai dakatar da wannan al'amarin, ba wanda ya sai ya hana wannan al'amarin, ba wanda ya sai saba wannan al'amarin. Abinda duk Allah madaukakin sarki ya ga dama yana kasancewa ne bisa ganin damansa, bal huwal ghalibu lima siwahu. Allah madaukakin sarki shine mai rinjaye ga wanda yake ba shi ba. Duk wani wanda yake gani yana da wani ƙarfi ko yana da wata dama ko yana da wani kulle-kulle ko yana da wani abin da zai amumu ne da kasa mu ne in muka ce za ta yi, in Allah madaukakin sarki ya ga dama wannan abin sai ya faru, sai ya faru, kuma da ranka da lafiyarka kana ji kana gani, saboda wallahu ghalibun ala amri. Allah madaukakin sarki shine mafi rinjaye akan lamarin sa, fa'alul lima yuridu. Allah yana yin abin da ya ga dama ne. Yaf'alu ma yasha'u wa la yuraddu amruhu wa la yumana'u wa la yunaza'u fi ma aradahu, kamar yadda Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi ya faɗa. Allah kuma ya faɗa wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Allah ne ya hukunci, ba mai bin bayan hukuncin Allah ya ce zai ci gyara, zai rage, zai gyara, a'a. Yanda Allah madaukakin sarki ya ga dama haka yake faruwa, fa'alun lima yuri. Wa qawluhu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, sai dai da dama daga cikin mutane ba sa gane wannan hikima ta Allah madaukakin sarki. Da dama muna cewa ai mun yadda Allah ne mai yi, amma sai Allah ya aiko da wani al'amari kuma sai ka zo kana ta kici kici akan wannan al'amarin. Ka sani? Baka sani ba, domin sani na hakika shine sani wanda zai kai ka zuwa ga yin aiki da wannan sani. Da haka shi sa da Allah madaukakin sarki ce wallahi wallahi walakinna aktharan nasi la ya'lamun, Ibn Kathir ya ce la yadruna hikmatahu fi khalqihi, ba su san hikimar Allah madaukakin sarki a cikin halittarsa ba, wala talattufihi wa fi'lihi lima yurid, da tausasawarsa da kuma aikata abin da ya ga dama, tana ba su san me Allah madaukakin sarki ya adana na hikima a ciki ba. Shi yasa sai mutane su zo su ta kici kici da abin da Allah madaukakin sarki ya zartar na hukunci ko ya sanya na abin da yake faruwa yake faruwa, sun jahilci cewa akwai hikima a ciki da Allah madaukakin sarki ya barwa kansa sani, kuma sun nuna hakikatan a aikace cewa lallai ba su sani ba, domin inda sun san Allah Maɗaukakin sarki abin da ya ga dama shi yake faruwa hakikatan kuma sun kudure haka, to da sun sallama wa Allah Maɗaukakin sarki akan lamarinsa, akan duk kuma bigiran da ya faru, koransu yana so ko baya so. Dole yanayi na lokaci za mu gintsiya nan insha Allah ta'ala, idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai kuma ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe, sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa na daidai Allah madaukakin sarki ya samu tarayya da ni da ku a cikin lada, wanda kuma ne tuntuɓen harshe ko kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mun kuma ya ankarar da mu wannan kuskurewa tawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.